Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka. Tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yayin da malaman addinin Musulunci daban-daban suke ci gaba da mayar da raddi tare da mayar da martani ganin cewa an ɗau mataki a kan wa'anda ake zargi sun yi ɓatanci, sun faɗi munanan kalamai game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kamar irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da irin su Baffa Hotoro. A yanzu gwamnatin jihar Bauchi ta ɗau aniyar ɗaukan mataki a kan irin wa'annan mutanen, inda gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki aniyar gurfanar da su a gaban kotu, kamar irin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda shi ne maganarsa ta fi yamutsa hazo a faɗin duniya, wanda insha Allahu yanzu za a ji cikakken wannan bayani na ɗaukan mataki da gwamnatin jihar Bauchi ta fito ta ɗau alwashin ɗauka a kan su wa'annan malamai daga bakin ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Sayyidi Naziru Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda yanzu Allah ya yarda za mu sada ku da shi a ji cikakken bayani yacce maganar take. A yi sauraro lafiya.
Salamu alaikum. Muna miƙa godiya ga gwamnatin Bauchi wanda ta ce za ta yi amfani da kotu da doka wajen hukunta shi wannan mutum wanda yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunya. Wannan ya sa mun janye maganan ɗaukan doka a hannunmu in har aka cika wannan alkawari kenan. Amma in dai aka mai da abun abun wasa, muna ƙara maimaitawa, za mu ɗauki doka a hannunmu, kuma ba hakan ake so ba. Don haka muna yi wa gwamnati godiya, muna mai biyayya wa ƙasa da gwamnati. Ba za mu ɗauki wata doka a hannunmu ba, ba wanda za mu kai wa wani farmaki. Za mu bari gwamnati ta yi abin da ya dace. Kuma waɗannan mutane da kuke gani hankalinsu ya tashi saboda ba su da aikin ne sai zagi. Idan ka karanta tarihin kafa daular Saudiyya a lokacin da take wahabiyanci, yanzu kan ta kore su ma, ta daina yi. Dama siyasa ne ya kawo wahabiyancin, kuma yanzu siyasan ne sa ake koranta. Za ka samu dama tarihin kafa ta daular Turkiya ne ta musulunci ta karye, shine ake so a kafa wata daula a can ƙasar Hijaz, tunda ana aka sauke Ƙur'ani, ana aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne aka zo da musulunci, nan ne alƙiblan ɗin musulmi. Sai aka kafa wannan wahabiyancin a wajen, aka kafa Muhammad ibn Abdul Wahhab don yayi wannan aiki na kafurtarwa. To aikin da aka sa su yaƙan sufaye da su kansu da zaginsu da kafurta su, aka kashe kuɗi aka yaɗa abun a ƙasashen musulmi na duniya. Shi yasa abun ya mamaye, suke cewa Abdul Wahhab wai mujaddidi, wato ya zo ya rusa shirka, ya rusa waliyai, ya rusa gyaran zuciya da sufaye suke yi. Suka fake da kurakuran waɗansu daga cikinmu sai suka mana kuɗin goro a matsayin duka ne. Kaman ka ce ne a cikin kaman ka ce sabon annabi su abu kaza ne, sai ka lura da irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, kaga wannan baka yi adalci ba, cewa za ka yi su wa'annan sunansu sahabbai, wa'annan kuma sunansu munafukai. To don haka wannan suka yi, suka fake da shi, suka yi ci zarafin tasawuf. So da haka in aka hana zagin nan, kasuwansu ta ƙare, shi yasa hankalinsu ya tashi. Ba su da aikin ne sai zagin waliyai da kafirta musulmi. Don haka mu muna nan kan bakanmu. Yanzu haka na shigar kotu kuma na kai statement wajen jami'an tsaro, mun gaya musu, mun kai musu dalilai irin zage-zagen da ake yi. Tun da ake zagin shehunanmu ba ma jin daɗi. Akwai matasanmu, yara malamai da suke mayar musu da martani. Mu mun shagala da karatu da karantarwa, kar su su ɓata mana lokaci, tunda an kawo su ne don su shagaltar da mutane daga abin da ake kai, a yi ta raddi ana zage-zage. To Ba mu tanka musu ba, saboda shi wannan mai magana ba a ma san baban shi ba, shi da uba. Wannan dai ba laifin shi ba ne, tun da shi kawai aifo shi aka yi haka. So mu duk wannan ba maganan mu ba ne, amma maganan da muke yi shine maganan kiyaye daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya jawo aya, amma kuma a cikin ayan zaka raina ma'aiki. Don haka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne, shi ba kowa ba ne, wannan rashin kunya ne. Da gaske Allah ya ce shi bawansa ne, babu wanda yake musun wannan, amma ka kawo shi da salon raini, to wannan zagi ne. Ai babu wanda taɓa ce masa Allah, ballantana ya zamo ya tashi daga zamowan shi bawan Allah. So don haka muna nan muna sa ido. Abinda muke so a ɗauki shi wannan mutum a kai shi gaban kotu, ba maganar muƙabala ake ba. Mu ba mu damu da aƙidansa ta wahabiyanci ba, cewa da suke ba su yarda da tawassuli ba, ba su yarda da suna cewa annabi mutum ne kamar kowa, bai san gaibu ba, wanda kafiran duniya duka sun faɗi haka. Duk in ka karanta kisan Qur'ani na annabawa zaka ji duka laifinsu shine sun cewa annabawan mutane anuminu li basharaini mithlina, suna cewa wa asarru najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mislukum. To haka a wani waje hal hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Wannan duka kafiran mutanen baya, kafiran annabawan baya duka sun faɗi wannan. Da haka duk wanda ka ji na cewa annabi mutum ne kaman kowa, bayan ayan ta ce ana basharun mislukum yuha ilayya, sai da ta kawo maganar yuha ilayya dan a bambance shi da sauran mutane. A bashariya irin mutane ne mai ido biyu da hannu biyu da sauransu, amma kuma yana da yafi mutane, shi ba mutum ne 100% kamar sauran mutane ba, akwai inda ya ce musu yuha ilayya. To amma kaga su suna faɗa hankalinsu a kwance kalman kafirci, amma wai har suke kallon yan ɗariƙa masu la ilaha illallah 300 kullum, wai su ne kafirai, su ne mushrikai, su kawo ayoyi na dodanni suna danganta musu. So don haka mun ji daɗin wannan abu. In dai gwamnati ta cika wannan alkawari, shikenan an samu zaman lafiya. Sannan idan kotu ta ci gaba da aikinta na kiyaye dokan ƙasa, wanda ya ci zarafin wani a hukunta shi, shikenan. Kuma muna ƙara jan kunnen mutanenmu masu ba su amsa, kuma ku daina ba su amsa. Gwamnati ta ce kowa ya bari a kai abu gaban shari'a, kar wani ya sake zagin wani wanda suke girmamawa, ko Bin Baz ko Usaimin ko Ibn Abdul Wahab. Ba zan saka Ibn Taymiya a ciki ba dan ba dan izala ba ne. Ibn Taymiya dan ɗariƙan Qadiriyya ne, Ibn Al-Qayyim duka yan ɗariƙa ne. Wasu kurakurai suka yi ya dace da son zuciyan Wahabiyawa sai suka ɗauka, ba wai shehunan su ba ne. Da shehunan su ne su ma da sun shiga ɗariƙa, ba su zagi ɗariƙa ba. Duk wanda ya san tarihin Ibn Taymiya ya san sufi ne, amma yayi kurakurai wanda ya dace da son zuciyan sai suka ɗauka. So ba na irga Ibn Taymiya a cikin su, amma kamar irin su Albani, su Usaimin, su Bin Baz, a waɗannan kan mutanen su Abdul Wahab, su wannan duk yan kwangila ne wanda Ingila ta ɗauki nauyin Abdul Wahab ya je ya yi mata aiki a Saudiya, kamar yadda wani ɗan leƙen asiri na Ingila ya tona a wani rubutun da Mr. Hanfar. Assalamu alaikum. Da haka kowa ya kame banda ɗaukan doka a hannu, mu bari gwamnati ta yi. Amma idan ta ƙi, muna kan bakanmu, za mu kama mutum idan ya zagi ma'aikin Allah subhanahu wata'ala, za mu kashe shi. In ya so a kama mu duka a kashe mu, don mun yi cinikin rayukanmu da Allah. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Da haka mu ba mu ɗauki ranmu a bakin komai ba akan manzon Allah, muna son shi fiye da ranmu. Wallahi duk wanda ya zage shi, wallahi sai mun kashe shi in ba ɗauki doka ba. In shehin mu ka taɓa ma ba za mu barka ba. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Maulana Sheikh, ka zage su ka ci zarafin su, wallahi ba za mu barka ba, saboda su ne suka sanar da mu Allah da Annabi, suka sanar da mu Alƙur'ani. Muna girmama su saboda girman abin da suka koya mana. Salamu alaikum.
Wannan shi ne cikakken bayani daga bakin Sayyidi Naziru Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a game da matakin gurfanar da wa'anda ake zargin malaman da ake zargin suna ɓatanci, suna faɗan kalamai na rashin ladabi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda an ji yacce ya kawo mana labarin abin da ke faruwa daga wajen gwamnatin jihar Bauchi.
Fatanmu a nan Allah ya nuna mana gaskiya, ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Allah ya sa mu zamo muna cikin na gaba-gaba a masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.